Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda ake gani, wannan taki ne da ne mafarki da Shehu Ibrahim na Anisi ya ce in tafi in je in nemi wani washi Anisi a Rogo in bashi taki.
Cofa ikon Allah sai kallo. A wannan bidiyon na san mai sauraro zai so ya san me ake shirin faɗa a cikin wannan bidiyo. Duba da fuskar nan dai ba ɓoyayyar fuska ba ce a idan duniya, kowa ya san wannan in ya san masarautar Kano, musamman ɓangaren Alhaji Aminu Bayero. To tabbas kan mai sauraro zai gane wannan mutum, wato shine da wanda fitacce wanda yake masa laƙabi da Jammu Jikan Jammu, wato fitacce ne a masarautar Kano ta ɓangaren Aminu Ado Bayero, wanda yake bayyana yadda ya mafarki wa Shehu Ibrahim ya ce masa ba ma taki wa Shehu Anisi na garin Rogo, wanda mutane sun san shi, fitaccen ɗan TikTok ne wanda yake sharhi a bisa ga ɓangaren Tijjaniya. Ture da ya bayyana mafarkin nasa, duba da a baya idan aka nuna masa Shehu Anisi yana zaginsa ne, ko kuma ya ce ku rabu da ni da wannan shirman banzan. To dai haka yake ganin cewa kamar haka ne yasa Allah ya jarabce sa, wato har Shehu Ibrahim ya bayyana a gare sa yanda yake wallafawa. Yayin da zamu kunna muku bidiyon a halin yanzu, mun an ce gani da ido ya kurji, yanda dai ta faru ta kare har ya siya taki buhu 5, mana wato ya kira Shehu Anisi ya yi tattaki har zuwa Rogo, wato ya kai masa wannan taki. To a nan mai sauran kuna muku bidiyon ku ji daga bakin su yanda yayin da suke tattaunawa tsakanin su, yanda yake bayyana kan cewa ya cika sako wa Shehu Ibrahim wa Anisi. To mai sauraro suke ganin hakan kuwa zai iya yiwuwa? Bari dai ku kalli bidiyon tukunna.
To salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda ake gani, wannan taki ne da ne mafarki da Shehu Ibrahim na Anisi ya ce in tafi in je in nemi wani washi Anisi a Rogo in bashi taki. A cikin bayanan kuma ya wata kalma ta Larabci ban gane ba, dai a cikin bayanan na ji kamar an ce guda 5. To saboda haka na ta bincikawa ya san shi ya Anisi, don ni dai ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, ban san a ina yake ba. Amma shi Ibrahim na Anisi ya ce in je in bashi taki. Don haka na cika wannan umarni, na bi ta hanyar abokan arziki suka nemo min shi Anisi. To jiya ba dan ma shi Anisi ya yi min afuwa ya ce in yi haƙuri da safe zai zo ba, da a daren nan zan karɓi wannan umarni in tafi in je in cika shi, domin ban sanya aka ba, ni dai ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, ban san waye shi ba. In na gan shi ma a social media zagin sa nake in ta tsine masa. Don haka ina neman gafara shi Anisi. Zagin da nake ta yi da maganganu, wataƙila wani abu ne aka nuna min in gane kuskure nake da nake zagin nan. Don haka ga taki guda 5 shi Ibrahim yi min umarni baka, kuma gashi nan na bayar, alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan uwa, kamar yadda kuka ji Honorable ya faɗa da bakinsa, wallahi kamar yadda ya faɗa muku, ban san sa ba, ban taɓa ganin sa ba. Ni hasali ma tunda harkar siyasa bai dame ni ba, ni ban ma taɓa jin sunan sa ba. Sai na ga wani ɗan uwa mai albarka a Kano ya kira ni, sai tura mun nan ba, sai ce yana son magana da kai. To sai na kira shi, sai ce mun shine wane. Da yake wurin ma da nake da jama'a, kowa ce ah, ya san shi, babban mutum ne, shine kaza, ya riƙe matsayi kaza, yayi kaza, yayi kaza a wurin. Na ce to ranka ya daɗe, ina jin ka. Sai ce yayi mafarki da Shehu Ibrahim, ga abin da ya faru, kamar yadda kuka ji ya faɗa da bakinsa. Ya ce yanzu zai taso ya zo har Rogo da kansa ya cika wannan alkawari na Shehu Ibrahim. Kuma a lokacin ƙarfe 10 na dare ta wuce. Ya ce yanzu nan zai zo da kanshi, yanzu ma zai kamo hanya. Na ce a yi afuwa zuwa gobe. Ce ina, ba zai iya afuwa ba, yau ɗin nan zai zo ya kawo. Na ce a yi afuwa zuwa gobe, ni zan zo da kaina, mu zo a karɓi takin nan a gaban miliyoyin jama'a domin a nuna wa duniya, domin su taya ni gode masa, kuma mutane su gane cewa Shehu Ibrahim ba mutumin banza bane kamar yadda suke kaddarawa. To gashi dai kun ji da bakinsa. Wannan shine Honorable Baffa Abba Kofar Dan Agundi, Honorable Baffa Babba Ƙofar Dan Agundi. Na sun da yawa sun san shi kamar yadda suka sani ko fiye da yadda ma suka sani. Wannan shine da bakinsa kuka ji yayi bayani. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Wannan ita ce tattaunawar da suka yi tsakanin Jammu Jikan Jammu tare da Shehu Anisi, yayin da yake bayyana kan cewa shi kansa bai taɓa ganin sa ba, haka shi ma Shehu Anisin haka, babu wanda ya taɓa ganin fuskar kowa.
Shi Shehu Anisi da ke bayyana kan cewar tabbas kam shi bai ma taɓa jin labarin wani Jammu jikan Jammu ba sai a wannan lokaci da Allah ya haɗa su ta sanadiyar Shehu Ibrahim Inyass. To da wannan kalma masu sauraro suke ganin cewa hakan kam tabbas suke ganin duk da dai kowa ya san arewacin Najeriya ta ɓangaren da ɓangare kala-kala, wasu na ɓangaren Izala, wasu na ɓangaren wato ɗariƙa. To a yanzu dai kace na ce ya balle, wasu na ganin batu ga Jammu jikan Jammu, duba daga babban mutum ne wanda shi ma na kan takarar House of Representative, wato takarar rep, yana kan takarar, kuma wasu ke ganin mutum ne mai faɗa a ji, sannan kuma ya fito ya bayyana ɓangaren wa Shehu Ibrahim Inyass mafarkin nasu. To kuna ganin ku haka abu ne mai yiwuwa? Wasu ke ganin sun fara barranta a hakan. To mai sauraro, yanzu me yake cewa game da wannan tattaunawa game da Jammu Jika Jammu da ya bayyana kan cewar ya yi mafarki Shehu Ibrahim Inyass, har ya wallafa kan cewar ya kai ma Shehu Anisi rogo, wato taki buhu 5, yayin da ali yanzu ma ya kai masa ya ce ba zai iya zama ba, duba da a baya ya yi shura wajen zaginsa da kuma faɗan ƙwaƙen maganganu a kansa a yayin da ya ga bidiyonsa ya gita ko a kafar yaɗa zumunta irin su TikTok ko Twitter ko Instagram da sauransu. Tun saro duka duka ƙarshen shirin na mai zo ƙarshe. Alkhairi 24 tana alfahari da ku, sannan ku danna mana alamar subscribe domin ku shiga comment section ku faɗi mana ra'ayinku. Haka za ta iya faruwa? Shin dama ana mafarki da wanda ya mutu? Wannan ma ɗau comment section.